Ɗahiran ɗayyiban. Ta ce kake wahalar da kanki, an haife shi a wanke tsarkakakke, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce na biyar, arattu an a'rifahu a zakarun an aw untha. Ta ce sai na zo in duba shi, namiji ne ko mace. Fa wajadtu makhtunan masruran, sai na same shi da yankan cibiyarsa kuma da shayinsa, sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wani mahaukaci da na ji labari, wai mun ce an haifi manzo Allah da yankan cibiya, shi a wajensa mahaukaci. Ka ji Allah alqur'ani abin da yake cewa, a zalika mablughuhum min al-ilm, daidai inda ilimin ka ya tsaya, wani daga nan nasa ya fara. Kuma haka duniya take har aje gaban annabi, shine makurar ilimi manzan Allah. Allah ya ce ya ba mu ilimi, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Haka ne, dan kankani. Wannan dan kankanin da Allah ya ce banda manzan Allah a ciki, duk duniya har mala'iku, wannan dan kankanin muna ciki. Manzan Allah ya ce to ni kuma ina ina? Sai ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Duk abin da baka sani ba yau na sanar da kai. Saboda haka babu wani abu da annabi bai sani ba. In ka ce akwai wani abu da annabi bai sani ba, gyara min wannan ayar, wa allamaka ma lam takun, abin da duk baka sani ba to yanzu na sanar da kai. Kenan akwai wani abu da bai sani ba kenan. To wannan shine wato muqamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Asadisa, na shida, arattu an allifahu fi lufafatihi fa wajadtu ala zahrihi khatimun nubuwa alayhi salam wa hadhihi suratul khatima annabawiyya almubaraka. Tace sai ne nufin na sanya na sa masa mayafi, sai ne nufin na sa mara mayafinsa, da na tashi a nan bayansa sai na ga hatimin nubuwa, wani ɗan jaja ne ya ɗan leƙo fiye da jikinsa a nan. Ta ce sai na ga a jikinsa nan an rubuta. Saboda haka ‘yan uwa, ina jan hankalinmu baki ɗaya, ba ruwana da wanda baya son annabi, ba da shi nake ba. Ni ina magana ne da waɗanda suke jin yaren da nake faɗa, yaren soyayya nake magana. A cikin maganganun da na yi, da Allah malamai su yi haƙuri, idan akwai wata kalma da na tsallake wa nahau, ni ba ban san shi ba. Idan wata ƙa'ida ta arabiya na batta, ni ban san ta ba. Idan fiqihiya ce, da Allah ka ƙyale ni, ni ka kira ni masoyin manzan Allah. Kuma ni kyakkyawan zaton da nake muku, duk wanda ya tsaya a nan, abin da nake kallon sa masoyin manzan Allah ne. Kuma kowa ya gashi ina kallon fuskar sa ta shiga cikin annishuwa. Yanzu da akwai wanda ba irin ku ba, yana nan yana jin haushi na, kuma wallahi sai dai ya mutu. Wallahi ba za mu daina faɗan manzan Allah ba, wallahi ba za mu daina faɗar annabi ba, har sai in mutuwa za mu mun mutu. Kai da za mu shiga kabari ma a tambaye mu, ba an ce in an shiga kabari maza Allah ya ce za a yi masa tambaya a kanmu ba? A mu dai mu mutu da san manzan Allah. In dai an mutu da shi aka tambaye ka masoyinka, to me zai gagare ka? To saboda haka damuwar ita ce, akwai wani abu guda uku da nake so duk wani masoyin manzan Allah ya kiyaye. Abu guda uku, idan baka kiyaye ba to kana cikin haɗari na bala'i. Duk lokacin da aka ambaci sunan manzan Allah to ka nutsu, ko a wani irin yanayi kake ka nutsu bai sallallahu alaihi wasallam. Akwai adabul lisan, lokacin da zaka faɗa annabi, idan ka ambaci sunansa ka ji cewa ka ƙura maleji, in dai ba Allah zaka faɗa ba, ka rufe. Duk wanda ba zai taimaka ma wa a zuciyarka akan wannan abin da zaka faɗa akan manzan Allah ba, ka rabu da shi ko da babanka ne. Tsakaninka da shi girmamawa da mutuntawa, amma ba wallahi a zuciyarka ka ji baka son sa. Saboda shi ma abin da yasa za mu ci gaba da dan girmama shi, saboda shi wanda ya ce yake zo da musuluncin cewa i da mu, ko da kafirai ne mu bi su ko mu girmama su ko ba haka ya ce ba, shi sai kawai za mu saurara su, amma za mu daina son su. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da addini, shi ya zo mana da sallah. Da yanzu zai dawo ya ce mu daina sallah, ni dai wallahi ba zan ƙara ba. Ko Allah ne ya sauko da sallar, ba shi ya zo da ita ba, ba shi ya gaya mana mu yi ba. A'a, wani guri yake kallo a sallah, yana cikin sallah sai ya canza ya kalli wani guri kuma daban.
Musulman wannan lokacin me suka yi? Canjawa suka bi shi. Saboda haka mu ba mu da wata alƙibla, manzon Allah shine alƙiblan mu. Idan in muka ji labari, idan tafiya yake, ga yanayin yadda yake tafiya, wallahi inda za mu iya irin ta za mu. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in za ka yi magana a kansa, jama'a, ka nutsu. Na rantse ma da Allah, Allah baya daga kafa ga duk wanda ya faɗi wani abu akan annabi, ya sani ko bai sani ba, wallahi Allah ba zai daga mar kafa ba. Abu na biyu, zuciyarka ta zama tana da ladabi idan aka ambaci annabi, ta ji tarin suna an gaya mata wani abu wanda yake gagarumi mai girma, wanda daga shi sai dai a ce da shi Allah, sai dai a faɗa Allah kuma. Abu na uku shine gabanka. Gabanka idan an faɗi manzan Allah a ga alamun girmamawa. Shi sa kuka ji ina ta magana faɗa, saboda yanzu yanzu nan Allah sai ya watsi da mu, sai ya sako mana bala'i. Saboda haka yan uwa, maulidi na rantse muku da Allah ba za a daina ba, ba za a daina ba wallahi. Kuma mun dinga yi kenan, ba za mu daina ba har mutuwar mu. Saboda haka mu muna son manzan Allah, kuma soyayyar manzan Allah, Allah ne ya ce mu yi ta, kuma ya mu zauna cikinta, ita ce suturan mu, ita ce komai namu. Da Allah zai tambaye mu me muka, a wani mutum ya zo ya tambaye manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, shi ne alkiyama? Ya ce, me tanadinka da ita? Ya ce, san ka. Sai manzan Allah ya shiru. Kenan ita ake lahira ka tanadar mata san manzan Allah. Na rantse muku da Allah, ba wata ibada da za a daga ai masu kirinin da za ka kai labari. Yanzu ba an yi magariba ba, yan sahun gaban nan da suka yi sallah, a ciro su a ce kowanne ya faɗi malam raka farko da ta biyu wata sura ya jajja. Wallahi wani miliyan 1 za ka bayar, wani ya manta, wani bai ma sani ba. Haka ne ko? Amma dan Allah muna manta da annabi? Ba mu mantawa da shi. A baccin mu shi muke tunani, tashin mu shi muke tunani, labarin mu shi muke tunani, duk da muke ma, duk haushinka da muke ji, da mun jijjiga ga mun ga akwai annabi, to fa ranar an daina faɗa. Ka zama namu, jinin mu ne kai. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum, ɗazu ba ga an gama, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Saboda haka in ka ji kana gaba da junan, kana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan, wani abu aka rasa a tsakani, shine san annabi. Da an same shi, wallahi ka daina gaba. Duk wanda yake gaba to ya ɗau salati ya ta yi da yawa, dan babu annabi a zuciyarsa. Amma duk wanda yake da annabi ba zai gaba da kowane musulmi ba, tsakaninsa da gaba wanda yake ba musulmi ba. Amma musulmi kana gaba da shi, akwai bashariya, mutum ya bata ma rai ka ji haushi, wannan kowa yana iya faruwa. Amma ya kamata in kai ya faɗa, kai faɗa, ya faɗa, in an jima kun manta, saboda soyayyar manzan Allah. Jama'a, muna roƙon Allah, Allah ya mutunta mu, Allah ya taimaka mana. Allah, mun saba cin arzikin annabi, tun muna ciki muke cin arzikin annabi, da ba dan.